Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 13. Ke Bintu, matso nan ki ji me zan faɗa miki. Ta karasa maganar tare da kwala Bintu da ke bakin ƙofa kira. Kunnuwanki nake so ki buɗe da kyau, ki ji abin da zan faɗa miki. Ban kawo ki gidan nan da nufin aikatau ba. A'a, na kawo ki ne da wasu manya-manyan manufofi. Duk da har yanzu na gane ke yarinya ce. Ko dai ki samu soyayyar ɗaya daga cikin yaran gidan. Ke, in ta kama ma ki so Alhaji, wannan ba damuwa ta bace. Amma ki tabbatar kina yin komai cikin tsari. Sannan ban ce ki ɗaga wa duk wani wanda ya takale ki ba. Ki tabbatar duk wanda ya ɗaga miki yatsa sai dai ya sauko da shi a kakkarye. Ita dai Bintu da ita take binta ta kasa yi mata musu duk da bata fahimci inda wasu kalaman nata suka dosa ba. Shigowar mai dafa abinci ɗauke da abinci ya saka a tunayin shiru tana washe baki. Sannu da ƙoƙari, wannan duk namu ne, sannu kin ji? Ajiye musu abincin ta yi ta fice. Atina kuwa tuni ta hau zalama ko ta kan Bintu bata bi ba. Bintu kuwa ba abin da take da buƙata kamar ta fita wurin matashin can. Zaune ta iske shi saman kujerar gadi ya kafe ta da ido ko kiftawa baya yi. Kyakkyawa, haka ake baƙuwa babu gaisuwa ko sunan ki kin ki sanar da ni? Daddaɗar muryarsa ta daki dodon kunnen Bintu. Zama ta yi a kujerar da ke kusa da shi. Kai ma aikato kake yi a gidan nan? Ta samu kanta da jifarsa da tambayar. Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito da kyawunsa. Eh, amma kuma ni ɗan gidan ne, sannan ni ne mai yi musu gadi. Ban gane abin da kake nufi ba. Dama ɗan masu gida yana zama mai yi musu gadi a gida ne? Yana shirin bata amsa, Attina ta fito tana kwala mata kira. Ba shiri ta miƙe ta shiga ɗakin. Can ƙauye kuwa sai da inna ta tabbatar da masu neman Bintu sun zo, to fa tabbas sun tafi. Gida ta nufa duk da gaban da ta ji yana faɗuwa. Haka Husaina, kukan Husaina da ta jiyo tun a sauran gidan shi ya ƙara tayar mata da hankali. Da gudu ta faɗa ciki. Ayasha ta hango ɗan inna sai kuma Murja da ta farfaɗo da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Su waye suka kashe mini tilan ɗana? Jama'a ku kawo mini ɗauki. Ta ƙarasa maganar cikin kururuwa. Maƙwabta da suka san me ya faru ɗaya bayan ɗaya suka ringa shigowa gida. Rirriƙe inna da ta koma tamkar zautacciya suka yi. Ruwa aka zuba ɗan inna gashi da ya farfaɗo amma ko hannunsa baya iya ɗagawa. Wani maƙwabcinsu ne ya ɗauko mashin suka saka shi a tsakiya, kai tsaye asibiti suka nufa. Dukan da suka sha ya saka shi da Murja dole aka ba su gado. Inna kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar tashin hankali da ke ciki. An samu Murja ta farfaɗo, ɗan inna dai ne har yanzu shiru bai samu kansa ba sai da dare yayi. Labari kuwa tuni ya kai ma mai gari, faɗa ya yi ma 'ya'yansa amma ko da wasa bai zo asibiti da sunan dubiya ba, bare kuma wani nasa ya zo. A tuna kuwa faɗa ta shiga zazzagawa Bintu mai yasa za ta kula mai gadi. Kallon da ta ga tana mata ne ya saka ta ba shiri ta rufe baki, gabanta na dukan uku uku. Abincin dare aka shigo musu da shi bayan sun gama ci, Atina ta ji ƙarar mota Alhaji alamun ya dawo. Jim kaɗan ta nufi falon ta bar Bintu ita ɗaya. Fitowa ta yi sai dai bata gan shi ba. To ina ya shiga? Ta jefa wa kanta tambayar. Tana shirin komawa ɗaki ta ji motsin mutum a bayanta. Dawa ta da baya tana tambayar inda ya je. Murmushi yayi ya buƙaci da ta zauna zai mata bayani. Ɗazu baki faɗa min sunanki ba. Bintu, ta ji bakinta ya furta ba tare da ta shirya ba. Ni kuma Safwan Bashir Naira. Da mamaki ta kalle shi, in ba ta manta ba, Attina ta faɗa ma inna cewa gidan Alhaji Bashir Naira za a kawo ta aikata. To ya za a yi ta ji kuma mai gadin gidan na alakantar kansa da sunan mai gida? Kamar ya san me take tunani, murmushi. Ki daina mamaki domin na san kina tunanin me ya kai mai gadi haɗa sunansa da mai gidan nan ko? Mahaifina ne, shi ya haife ni.
In taƙaice miki zance, ni ne babban ɗansa namiji, kuma ni ne dai mai gadin gidan kamar dai yadda kika gani. Bintu, Bintu, mamaki bai gama sakinta ba, ta tsinkayo murya a tana na ƙwala mata kira. Ba shiri ta miƙe ta nufi falon, karo na farko a rayuwarta da ta ji faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Saka ƙafarta ta yi a cikin falon, gaban na tsananta faɗuwa. Zaune yake saman kujera ya harɗe ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Babban mutum ne, kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ya ci sunansa, wato Bashir Naira. Kansa a ƙasa yake yana latsa tamfatsatsiyar wayarsa. Gefensa matansa ne Hajiya Karima wato Hajiya Babba, sai abokiyar zaman ta Hajiya Zainab, Hajiya Karama. A ƙasa Atina ce zaune tana ta faman bambaɗanci saboda ta san ita fa tunda ta samu ganin Alhaji a yau kakarta ta yanke saƙa. Gefen Atina ta zauna babu alamar gaisuwa, sai faman zungurinta Atina ke yi. Tana ji amma ko alama ba ta nuna za ta gaida ko mutum ɗaya da ke cikin falon ba. Alhaji da ke jira ya ji an gaida shi, jin shirinta ya yi yawa ya saka ya ɗago kansa. A matuƙar burkice ya miƙe tsaye, wayar da ke hannunsa tuni ta faɗi ƙasa. Murya a sarƙe ya nuna Bintu da hannu. Shuhuda, ya faɗa da matuƙar ƙarfi. Kansa da ya ji ya fara juya masa ne ya dafe shi. Abin da ya faru a wasu shekaru ya so ya tuna, sai dai kash kansa ne ya ɗauki wani irin zafi. Su Hajiya da Atina kuwa rarragen miƙewa tsaye suka yi. Ba ɗiyata ba ce, inna akwai da yadda aka yi. Amma Shuhuda ta sani wannan ba jini na ba ce ta haifa. Maganar ɗan inna ta dawo wa Atina sabuwa dal. Yayin da ta ji Alhaji Bashir Naira ya kira Binta da sunan mahaifiyarta. Shuhuda kuma Alhaji, wace ce Shuhuda? Hajiya Babba ta faɗa riƙe da haɓa. Ke ma kya faɗa. Alhaji, ai baka ga ta dafe kai ba. Bayani za ka yi mana wace ce Shuhuda. Hajiya Karama ta ƙarasa maganar tare da wurga ma Atina harara. Domin ita ce ta haddasa musu komai, 'yar aiki suka ce ta samo musu, amma saboda ba ta da tunani, gashi daga kawo yarinya ranar farko tana nema ta rikita musu gida. Alhaji da ke riƙe da kanshi bai tsaya ba, bare su saka ran zai ba su amsa. Dafa da kansa ya ɗaki. Tamkar sakarkaro haka suka bi shi da kallo cike da mamakin wannan lamari. Anya kuwa bai fara dawowa cikin hayyacinsa ba? To ko dai ya san wannan yarinyar ne? Kai, da walakin gora cikin miya. Idan bai santa ba, ta ya zai kira ta da wani suna? Kuma wannan tsabagen kamannin da suke da juna. Dole fa a binciki lamarin nan. Hajiya Babba ta karasa maganar tare da nuna wasu a tuna hanya. Alamun su ɓace musu da gani. Ba haka ta so ba, ta so a ce ta wawuri rabon tauran Alhaji, amma ya za ta yi tun da wannan lamari ya zo a haka. Anya kuwa da gaske Bintu ɗiyar ɗan inna ce, ko dai shi ya saka kwata-kwata bai damu da ita ba. Tsawar da Hajiya Karama ta dakawa a tuna ce ta maido ta daga duniyar tunanin da ta lura. Ba shiri ta fice da sauri. Zaman yan bori Hajiya Babba tai, anya kuwa abin da muke zargi bai tabbata ba. Kin fahimci wani abu game da sunan da Alhaji ya kira da kuma kamannin da suke da yarinyar nan? Ni fa kwata-kwata na kasa yarda da ita. Zuciyata na ayyana mini abubuwa da dama a kanta. To ko dai yana da wata matan ne a bayan fage, cewar Hajiya Babba. A'a, na fi tunanin sai dai karuwa. Ai tun da muka raba shi da uwar mai gadi, muka cire masa son kowace mace a duniya idan ba mu ba. Tun tsarewa da dariya suka yi tare da tafawa. Yaya na san muna shan zagi wurin mutane, amma ya za mu yi da su? Ubansa ma yana kallon shi yana gadi, babu abin da ya iya da mu, bare kuma jama'ar gari. Sake tuntsirewa da dariya suka yi. Motsin mutum da suka ji ne ya saka su juyawa. Huzaifa da Hanif, 'ya'yan Hajiya Babba da kuma Karama ne a bige suna tangaɗi tamkar za su kifi. Dariyar da suke yi ce ta tsaya, a fusace Hajiya Babba ta fara magana. Ku dai waɗannan yara an yi marasa tunani. Yanzu ba na hana ku shigowa gidan nan a bige ba. In dai za ku sha wani abu ku bugu, to kada ku dawo gidan nan. Ku bari sai gari ya waye kun dawo cikin hayyacinku. Yaya, in ban da abinki, ina suke da wannan tunanin? Tunda suka samu muka asirce uban, shi kenan suke cin karensu babu babbaka. Da Alhaji na cikin hayyacinsa, su sun isa su zo gidan nan a bige? Ai ba su ba, hatta mu iyayensu Sai ya haɗa ya kora. Ƙara faɗa musu domin sun fi kowa sanin halin uban nasu. Ba su bi ta kan maganar da mahaifan nasu ke yi musu ba. Shigewa su kai ɗakunan su tare da faɗawa bisa gado, bacci awon gaba da su. Auta ce ɗiyar Hajiya ƙarama ta fito tana hamma. Hajiya, ina Daddy yake? Ko har yanzu bai dawo ba? Haba Auta, ai tuni Daddyn ki ya dawo, amma yanzu dai baya jin daɗi, ki bari sai da safe sai ki iske shi. Zai baki ko nawa kike buƙata. To Hajiya, maganar canza mota dai ce, saboda ni fa ina matsayin ɗiyar Alhaji Bashir Naira, ba zan tsaya da mota ɗaya ba, babu canji. Ina wannan ai sai yaran matsiyata. Jin abin da ta faɗa su duka dariya suka saka. Ja'ira, kina yadda kike so a cikin gidan nan. Ko da yake girman ki ne domin ke ce autar gida. Ai in dai mota ce kamar kin mallake ta. Hajiya Babba ta karasa maganar tana murmushi. Shi yasa nake ƙaunar ki hajiyar mu. Ni fa a makaranta ne ni da ƙawata muke gasa a ga wanda za a fara canza mota. Ita yarinyar ai ta san ke ce za a fara canzawa. Ita ma na san wasa take miki. Da murnar canza mota Farida ta koma ɗaki tare da kiran saurayinta da ya yi mata alƙawarin gift a ranar zagayowar haihuwarta. Yaya, Hajiya ƙarama ta kira sunanta. Ya kamata fa ki ba Alhaji. Cikin kissa da dabara ki ji me ke damunsa. Kin san wani lokacin ba asiri kaɗai ke aiki ba, sai muna haɗawa da kissa. Kuma fa haka ne, bari ki ga in tashi. Ta karasa maganar tare da nufar ɗakin Alhajin. Kwance yake a saman gado, kansa ya kalli silin ya yi shiru. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane yana cikin matsananciyar damuwa. Saboda tunda ta shigo ɗakin bai ma san da zuwanta ba. Gefen gadon ta zauna tare da kiran sunansa. Firgit ya dawo daga duniyar tunanin da ya jima da lulawa. Alhaji, ka bar mu cikin tashin hankali. Yanzu fi sabilillahi har akwai abin da ke damunka da za ka iya ɓoye mana? Ko dai baka damu da damuwar da muka shiga a kanka ba. Miƙewa ta yi da nufin tafiya cike da zallar kisa irin ta gogaggun mata da suka jima a cikin duniya. Da sauri ya kamo hannunta ya zauna da ita a gefen gadon. Sanin kanki ne a kaf duniyar nan ba ni da tamkar ku. Ta ma za a ce ban damu da damuwar ku ba? Damuwar da na tsinci kaina ce ta saka na kasa gane damuwar da kuka shiga. To amma Alhaji, wace ce Shuhuda? Ko ita ma tsohuwar matarka ce ba mu sani ba. Ai sai ka faɗa mana mu dage a binciko ta a duk inda take. Da sauri ya kalle ta, shiru ya yi na wani lokaci kafin ya fara magana. Na kasa ganewa, na manta komai, na kasa tunawa da komai, amma tabbas na san wace ce Shuhuda a wani lokaci can baya da ya shuɗe. Murmushin mugunta ta yi a ƙasar ranta. In kuwa haka ne, zargin da muke a kan ɗiyarka ce waccan yarinyar ya tabbata. Ai kuwa ba za mu bar ku ba. Sallamamman ɗanka da muka haɗa ku muka shanye ya zame mana raƙumi da akala, za mu aura wa yarinyar nan. In ma ita ma ɗiyarka ce, ka ga mun haɗa yaya da ƙanwa aure. Ko da ka dawo cikin hayyacinka, wannan baƙin cikin kaɗai ya isa ya ajalinka. A lokacin da gaskiya za ta bayyana. Alhaji kuwa jin Hajiya ta yi shiru ta afka duniyar tunani ya saka shi kiran sunanta. Da sauri ta dawo cikin hayyacinta tana dariyar dole. Lafiya na ga lokaci ɗaya kin canza? Ba komai fa. Damuwar da kake ciki ce ta saka ni nima na shiga damuwa. Wani farin ciki ne ya ƙara lulluɓe shi ganin yadda matan nashi ke damuwa a duk irin halin da ya kasance. Maganin da boka ya ba su ta lallaɓa ta ɗauko, bayan ta kwance kullum kofin gilas ta ɗauko ta zuba maganin tare da zuba masa lemo. Miƙa masa tai, ka samu ka sha wannan jus ɗin. Na san duk wata damuwa za ta kau, za ka samu ka yi bacci ta yadda in gari ya waye za ka ji ka ka tashi ras. Ba musu ya mishi maganin tare da shanye shi. Jim kaɗan ya ji bacci ya fara fusgarsa. Kafin ya ɗauki wani lokaci bacci ya yi awon gaba da shi. Ko da wasa kada ku bari tunaninsa na baya ya fara dawowa. Da zarar kun ga ya fara, ku tabbatar babu ɓata lokaci kun ba shi wannan maganin ya sha. Yana sha komai zai ƙara kwance masa. Ya manta da kowa da komai sai ku ɗin nan. Jawabin da boka ya musu ne ya dawo mata sabo dal. Tamkar yanzu ya yi mata shi. Dariya ta tuntsure da ita tana ƙara kallon mijin nasu da ya jima don lulawa duniyar barci. In dai da malamai da bokaye a.
Alhaji Bashir Naira namu ne, mu mu kaɗai, daga mu sai yaranmu. Nazifa ma da muka iske yanzu tana ina? Tana cikin ƙasa, shi kuma Safwan mun mayar da shi mai gadi. Shi da gidan ubansa babu yadda ya iya. Fitowa ta yi ta sanar da Hajiya Ƙarama halin da ake ciki tare da yi mata bayanin yadda za su yi ma Bintu, ko da ya kasance da gaske ɗiyar alhajin ce. Yayata, wallahi ni kaina tsoron kaidinki nake. Yadda kika san ana karanta miki, yanzu kin gano mana yadda za mu yi da 'yar banza. To a tunaninki za mu zuba ido ne wata wadda ƙila ma ba ta hanyar aure suka same ta ba ta shigo cikin 'ya'yanmu? Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma fa yaya, abin da kika yi daidai ne. Ai shi ya sa ko abu ya kulle mini kai nake neman ki. Dariya Hajiya Babba ta yi tare da ce ma Hajiya Ƙarama ko me kenan da safe sai su ƙarasa magana. Bintu kuwa sai da ta bari Atina ta yi bacci ta sulale ta baro ɗakin kamar yadda ta tsara. Yadda ta tsammata haka ce ta kasance. Zaune yake bisa benci da wata riga wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ta jima da jin duniya. Ashe da gaske za ki fito ɗin. Ya ƙarasa maganar yana kallon cikin idanunta. In zan yi abu to zan yi. Yanzu faɗa min, menene alaƙarka da mai gidan nan? Ka ɗaure mini kai. Na rasa fahimtar abin da kake faɗa. Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya fara magana. Kamar yadda na faɗa miki, ni ne babban ɗansa da ya haifa. Mamata ta rasu a lokacin da nake ƙasar waje ina karatu. Can wurin danginta. Kasancewar family ɗinta suna ƙasar London. Mahaifiyarta ce 'yar Najeriya. Kada ki wani damu, gadin da nake yi umarni ne na su Hajiya Babba. Domin ba na son ɓacin ransu ko alama. Ya ƙarasa maganar yana kallon Bintu. Duk da kasancewar ta ƙaramar yarinya, amma ta fahimci wani abu game da labarin da ya bata. To amma me yasa baka koma wurin dangin mahaifiyarka ba? Ka zauna a nan a ƙasƙance. Kana matsayin ɗan gidan Alhaji Bashir Naira, amma a ce a rasa wa zai yi gadin gidan sai kai? Tun da gani, ai bai kamata mahaifina ya kashe kuɗi wurin nemo wani mai gadi ba. Tun da gani ko? Ba na son ɓacin ran su Hajiya. Dan ɓata musu rai, ji nake ƙara ni na rasa rayuwar tawa wajen yi musu abin da suke buƙata. Ita dai Bintu shiru ta yi tana shafa gashin 'yar bebinta. Ganin dare ya tsala ya saka ta komawa ɗaki ta bar Safwan zaune. Ji yake yana so ya aikata wani abu, amma sam zuciyarsa ta ƙi ba shi dama, tsabar tsoron da take ji ga wani abu da ya danne masa zuciya. Shi ya saka baya iya aikata komai. Shi kansa ya jima yana tambayar kansa me yasa da galihunsa ga karatu ya gama tuni, amma ya kasance mai gadi a gidan attajirin mahaifinsa. Ganin ba shi da amsar waɗannan amshoshin tambayoyin ya saka shi dole ya koma ɗakinsa na mai gadi ya kwanta. Wayewar gari, Atina ta fara harhaɗa kayanta saboda a yau ne za ta koma ƙauye. Sai da ta tabbatar lokacin suna kalace kuma lallai in ta shiga za ta iske alhajin, ya saka ta faɗawa cikin ɗakin tana washe baki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tuna da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.